Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Tawa soyayyar kashi na 48. Miƙewa ta yi kamar mara gaskiya ta nufi kicin, sai kuma lokacin ya yi magana tun fitowarsa ya ce mata, "Fresh milk kawai za ki ban." Kai ta gyaɗa shi ma saboda su kaka ne da ko nuna ta ji ba za ta yi ba. Cikin firji ta ɗauko masa fresh milk mai sanyi haɗe da kofi ta ɗora kan wani mini tray mai bala'in kyau ta kawo gabansa ta ajiye. Za ta miƙe saurin riƙe hannunta yana mata wani kallo, "Baki zuba min ba." Dole ta ɗau kwaf ɗin ta shiga zuba masa bayan ta ƙwace hannunta. Cikin ranta kuwa ya sha zagi iri-iri kala-kala har da ma wanda ita ta ƙirƙiro kayanta. Kamar wani sabon maye haka ya tsira mata ido har ta miƙa masa ta koma wajen zamanta. Irin yadda take jin idonsa cikin jikinta ya sa duk ta ji ba ta da nutsuwa, ga wani faɗuwar gaba da take ji. In kai maye ne sai dai ka ci kanka da kanka, don ni kam na fi ƙarfinka, nama na ɗaci ne da shi, ta faɗa a ranta tana ɓata fuska don Allah ya sani ta takura matuƙa. A haka ya shanye madarar tare da yin sassanyar gyatsa ya ture tire ɗin gefe. Wayarsa da aka ajiye da ke ajiye ya ɗauka ya shiga dannawa, abin da ya sa Afiya ɗauke ajiyar zuciya don dole ya janye idonsa daga kanta. "Ku shigo" shi ne abin da ya faɗa kawai ya kashe wayar tare da aje ta gefe ya kuma gyara zama yadda zai fi kallonta sosai, ya zuba mata kaifafan idanunsa mai matuƙar kwarjini da ladabtar da marajin magana. Bayan Hajiya Kaka take neman shigewa ta ɓoye don Allah ya sani ji take kamar za ta narke a wajen saboda tasirin idanunsa a gangar jikinta. Gaba ɗaya raunata ta yake yi ta yadda ba za ta wani amfanu ba ko ta moru. Wani irin rauni take ji yana tsatsafowa tun daga can cikin jikinta har zuwa ƙasan zuciyarta, yana neman fin ƙarfin ta bayyana kansa ta yadda hakan na faruwa kuka ne kawai zai kubce mata. To in ta bari hakan ya faru kukan me za ta ce wasu kaka take yi? Babu. Wani goron numfashi ta sauke jin ana nokin ƙofa, ta sani dole yanzu kam ya kauda idonsa daga kanta don ƙofar ba ta buɗuwa ta waje sai dai ta ciki. Ta kuma san dole shi zai buɗe don har yau bai yadda ya yi uploading fingerprint ɗin kan ƙofar na kowa ba. Bai yadda kuma ta san password ɗin ba saboda gudun kar wata rana ta gudu bai sani ba. Haka kuwa ya miƙe zuwa ƙofar, sai dai mamaki take yi na ganin yadda lokaci ɗaya wata irin fara'a ta sosai ta bayyana a kan fuskar shi. Dariya za ta ce ko murmushi ne yake yi oho, amma dai gaba ɗaya haƙoransa a waje suke. Lalle kowaye yake knocking ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci a wajensa. Kau da kanta ta yi daga kansa ganin kamar sai juyi ta mai da hankali kan TV don su ma su kaka ba su baiwa tashin nasa muhimmanci ba. A tunaninsu shi da yaransa ne da sun san bayan su babu kowa a gidan kuma ba wani ɗan uwansu da ya kira zai zo. Rungume juna suka yi, kowanne idanunsa na kawo ƙwalla na taruwa cikin idonsa, sai dai duk sun yi jaruntar hana ta zuba. A hankali ya kai bakinsa kunnensa ya masa raɗa, inda shi kuma ya jijjiga masa kai alamun amin, ta fuskokinsu duk fuskokinsu ɗauke da maɗaukakin farin ciki. A hankali ya shiga takawa cikin sanda har ya kai bayanta. Kallon da yake cikin wani irin yanayi mai taɓa zuciya, hawaye suka shiga gangara daga idanunsa. Taɓa kafaɗarsa da ya ce ta sa ya kai hannu ya share hawayen, kana ya miƙa su ya rufe mata ido. A zabure Hajiya Kaka da ke kusa da ita ta waiwayo ganin mutum da ta tabbatar ba na Saif ba ne ya rufe wa Surayya ido. Sai dai bata kai magana ba Saif ɗin ya maza ya mata alamun ta shiru. Haka ma Ummu da ita take bin su da kallon mamaki kafin ta tsayar da idanunta a kansa cikin matuƙar kaɗuwa da razana.
Ita kuwa Afiya wani irin buga ƙirjinta ya yi da ya sa ta rantsa idanu da sauri ba tare da ta shirya ba. A yadda take ji zuciyarta na wani irin tsalle, jininta na ƙara gudu. Ta tabbatar in bata danne ƙirjinta ba zuciyarta fasawa za ta yi ta fito. Bata buɗe idon ba ta ji saukar tattausa hannunsa a kan fuskarta ya rufe mata ido. A tunaninta Saif ne duk da bata ji ƙamshinsa ba, hasali wanda take ji bata taɓa jinsa ba, amma ƙoƙarin ƙwacewa take sai kuma cak ta dakata tare da sa hannu ta shiga shafa wanda ya riƙe ta, sai da ta kai har kusan damtsensa amma bai motsa ba, inda kowa ya zuba musu ido. A wani irin firgice ta furta sunan shi, "Ya Ammar." Bata jira ya sake ta ba ta fincike da dukkan ƙarfinta ta waiwayo, take kuwa ta sauke ganinta cikin nasa. Bata yarda ba ta rufe ido ta buɗe don gani take yi kamar mafarki ko gizo ne yake mata. Sai dai tana buɗewa shi ɗin take kuma gani, sai dai wannan karan murmushi ne wadace a fuskarsa yana kallonta. A hankali ta kuma taɓa hannunsa da sai da ta tabbatar shi ɗin ne, sai kuma ta dage ta kafta wa kanta mari wanda ya dakatar da ita. Still ta ga dai yana nan, ai wani irin haukacewa ta afka jikinsa sai da ta sa Saif rintsa ido. Kuka ta fashe da shi tana rungume shi, shi ma ya zagaye ta da hannunsa. Sun daɗe haka kafin ta ɗago daga jikinsa. Lallai shi hawaye gashi nan ta kalle shi ma hawaye na zuba tana dariya ita kuma. "Ya Ammar, da gaske kai ne?" Limshe ido ya yi tare da gyaɗa mata kai, sai ta kuma komawa ta lafiya a jikinsa. Can ta kuma ɗagowa ta shafa fuskarsa tana dariya sai ta kuma rungume shi. A hankali kaka ta share hawayenta don babu mai imanin da zai ga wannan yaya da ƙanwar ya ce ba su ba shi tausayi ba. Ba wanda zai ce yanayinsu bai taɓa zuciyarsa ba in har akwai zuciya a ƙirji. "Ammar, zauna ka rabu da wannan yarinyar, kin wani bi kin ƙanƙame shi kin bar shi a tsaye ko gurin zama baki ba shi ba balle ruwa. Allah ya sauwaƙe wa marowaci." Saif ya faɗa yana jan Ammar zuwa kan kujera. Da sauri Afiya ta sake tsaurara riƙon da ta yi wa hannun Ammar tana rarar Saif, lamarin da ya sa kowa ya dara har da Ammar da ya kai zaune, ita ma ta bi shi da sauri don gani take kamar za a kuma tafiya da shi. Ko me ta tuna sai kuma ta sake shi da sauri ta sauka kan kafet gabansa ta zauna ta zuba masa idanu. Can murya na rawa daidai lokacin da Saif ya shigo falon daga kicin ɗauke da tire ɗin da ya haɗo wa Ammar abinci ta ce, "Yaya Ammar, ka rame sosai, dukanka suke yi ko?" Girgiza mata kai yana murmushi cike da farin cikin ganin tilan ƙanwarsa kuma cikin wadata da kwanciyar hankali duk da ta rame. Amma irin yadda yake hasashe da sauƙi don Saif ya sanar da shi komai, abin da Papa ya aikata, hukuncin da kotu ta zartar masa da kuma ciwon Afiya. "Don Allah matsa nan ki ba shi waje ya ci abinci, ba abin da kika iya daga kuka sai surutun tambaye-tambayen da ba su shafe ki ba." Tura baki kai ta yi kamar wacce za ta ciro shi gaba ɗaya. "Kin gan shi ko kaka? Ummu, ki ce ya bari." Dariya kawai Ummu ta yi bata ce komai ba, sai kaka ce ta taya ta. "Ba na son wulakanci babana, ka bar yarinya ta yi murnar ganin ɗan uwanta mana, ka bi duk ka takura ta." "Ɗan uwanta ko nawa? Ba na son fashin ɗan uwa fa kaka." Haka Ammar ya faɗa. Ammar ya sauka ya shiga cin abincinsa cikin sakewa wanda Afiya take ta mamaki. Ko a da ba a ga maciji tsakanin Saif da ya Ammar, amma yanzu kuma wata shakuwa ta daban take gani a tsakaninsu. Sai da ya gama ci ta kau da kayan sannan a nutse ya gaida kaka da Ummu, suka amsa masa cike da kulawa tare da masa caji da fatan Allah ya tsare gaba. Sannan aka ci gaba da hira kafin kaka ta miƙe ta ce bacci take ji, kasancewar bayan azahar haka ita ma Ummu ta bi bayanta, ya rage daga yaya Ammar, Afiya sai Saif. Shi ma bai daɗe ba ya miƙe tsaye yana kiran waya ya fita daga falon ya ƙyale Afiya da Saif. Riƙo hannunta Ammar yayi Yana kallon ta cike da tausayawa, "Ya jikinki?" Ta ce, "Yaya Ammar, wai ni ke da ciwo, ciwon me? Zuciya ko Afiya?" Da sauri ta shiga gyaɗa kai tana hawaye. "Ƙaddarar ki kenan sweetie, ita ce jarrabawar ki a duniya. Ki daure ki cire komai daga ranki. Ki kwantar da hankalinki, cuta ba mutuwa ba ce. Nawa ne masu lafiya suka mutu suka bar wanda suke jinya a asibiti? Ki ga mara lafiya ai shekara da shekaru yana jinya bai mutu ba, amma rana ɗaya ki ji mai lafiya cikakkiya ya tafi. Ita mutuwa lokaci ne, ba wai lafiya ko rashin ta ba. Don haka ki kwantar min da hankalinki kin ji, ba na son ganin ki cikin wani hali. Ke kaɗai kika rage min wanda da ina da hali da iko ɗigon hawaye in har na damuwa ne ba zai fito daga idonki ba. A koyaushe burina ki dawwama ne cikin farin ciki, jin daɗi, walwala haɗi da kwanciyar hankali. Ta shi goge hawayen da yake share mata tai sai kuma ta kalle shi da bayyanannen rauni. "Fafanmu Yaya Ammar, sun kulle shi, sun zalunce mu Yaya Ammar fafana." Shi ma wannan lokacin kasa kwantarolin hawayensa ya suka shiga tsere jan kuncinsa suka dinga hawaye. Hawaye ne suka shiga tsere a kan kuncinsa. Ganin kukan yayanta ya kuma tayar mata da hankali, ta ƙara ƙarfin kuka. So yake ce mata ba su zalunce su ba. So yake ce mata shi ya ja komai. So yake bayyana mata iya gaskiya kenan. So yake ya fahimtar da ita lallai fafansu mai laifi ne. Amma kukan ya hana shi, sai kawai ya rungume ta suka ci gaba kamar masu biya karatu. Miss call ɗin ma'aikacin da ya sa aiki ne ya tashi ya fita don ya kira shi. Ringing biyu ya ɗaga kamar dama abin da yake jira kenan. Cikin ruɗewar murya yake bayyana masa abin da ke faruwa, wanda ya sa ya ɗau mota ya fita daga gidan da sauri ya nufi prison ɗin. Irin yanayin da ya tadda Papa ya ɗaga masa hankali, domin cikin wata 2 da kwanaki da ya a prison ɗin kai baka ce shi ba ne, ya yi wata irin rama ta fitar hankali, tafiyarsa ta canja don yanzu ɗingishi yake yi, banda kuma cututtuka da suka bayyana a kansa a jikinsa bisa bayanan likita. Tsira masa ido yana kallon ƙirjinsa na wani irin bugu, wasu abubuwa yake gani tattare da shi wanda sam bai lura da shi a da ba. Tashi ɗaya ya ji wata irin juwa da jiri na watan gaririya da shi, irin dum ɗin nan da ya ji a kansa sai da ya dafe garu kafin ya iya tsayuwa, bibbi ya dinga gani ɗakin, haka ma kujerar da yake lalube ya daɗe a tsaye kafin ya iya dawowa hayyacinsa. Wani tsumammen ɓacin rai ne mamaye zuciyarsa da ke wani mugun bugu. Bai tsaya ba ya fice daga ɗakin ya koma ofis ɗin likitan ya duba shi. Mara lafiyan na fama da ciwon ƙoda ɗaya wanda ya daɗe a jikinsa ba tare da wani magani ba, ta yadda yanzu ya yi failing, dole a yi aiki a cire ta. Ulcer ta yi masa mummunan kamu, haka ma hawan jini. Na daɗe ban ga mutumin da yake fama da manyan cututtuka haka da yawa ba. Likitan ya maimaita masa ciwukan da ke damun Papa kamar yadda ya nema, ya sake biya masa. Tashi kawai ya yi nufi ƙofa yana faɗa masa a yi komai da ya kamata, zai je ya dawo. Labari ya fara bayarwa na cewa ban san me ya faru ba, ni dai na san mun sauka lafiya a airport ɗin Dubai akan business ɗin da na faɗa miki. Ban sani ba ko wanda ya zauna kusa da ni ne ya saka min abin a jikina ban lura ba, ko kuma ya abin yake, na kasa ganewa har yanzu. Abin da na sani kawai lafiya ƙalau aka caji na airport kafin na taho. Zuwa na arrival a caji ni mana, ba sai ga ƙullin cocaine ba da wasu ƙwayoyi da wallahi ko sunansu ban sani ba. Abin ya bani mamaki ya kuma bani tsoro, musamman da na ji nan da nan security sun cakume ni. Kafin na ankara sai jiniyar mota su na ji ya cika wajen, haka suka yi waje da ni ba tare da an bani damar furta komai ba, don duk ihu Ihun ba nawa ba ne da na dinga yi ba wanda ya saurare ni. Cibiyar bincike ta ƙasar su aka kai ni, a nan aka shiga gudanar da duk binciken da ya kamata bisa doron gaskiya da amana. Amma ko ina samu ake yi da ni ne da laifi. A duk wata ɗauka ta CCTV da suka karɓo wajen jami'an Najeriya, haka aka same ni da laifi. Daga shiga ta airport har shiga ta jirgi ban yi magana da kowa ba bayan ejen ɗin wajen, balle a ce wani ne ya samu. Gaba ɗaya kaina ya kulle. Su kan sun gama tabbatarwa suka maka ni a kotu, inda ba tare da ɓata lokaci ba aka yanke min hukuncin zaman gidan kaso na shekara 50 tare da aikin wahala mai tsanani. Bayan haka kuma dukkan wasu kuɗi da na tafi da su an karɓe su, kuma an soke biza ta ta Dubai ta yadda ba zan kuma shiga ƙasar ba har abada. A zaman shekara da na yi a kurkuku na ga wata rayuwa ta daban Afiya, rayuwar da bana fatan maimaita ta. Rayuwa ce ta wahala, ƙasƙanci da rashin ‘yanci. Duk da prison ɗinsu ba irin namu ba ne na Najeriya, haka kuma ba a ƙazance yake ba irin nan, sannan akwai isasshen abinci, amma zaman cikinsa tamkar zaman kabari ne. Ko a mafarki ba na son tuna irin rayuwar da na yi a wannan gurin, balle a gaske, kafin Allah ya kawo mijinki kuma yayana ya zo ya cece ni. Kallon rashin fahimta ta yawa Ammar, ba dai nufinsa Saif ne ya fito da shi ba, abin da Papa ya kasa yi tsawon watanni 5 ana abu ɗaya. Wai ana nufin Saifuddin ne ya fito da kai, yaya? Babu wai a maganar ki Afiya, kuma ina roƙon alfarma daga yau ki dinga sakaye sunansa ko yaya ne, domin ko ni gaba yake da ni da shekaru 4 balle ke. Ba wani maganar suna ko girmamawa ne gabanta ba yanzu, so take ta je aka yi aka kwana a ragaya. Amma ta yaya iya fito da kai a irin ƙasa mai tsauri irin Dubai? Bincike da hujja bayyananniya ya fitar da ni Afiya. Mijinki haziki ne kuma fasihi mai ɗimbin baiwar basira, wayo da sanin makamar aikinsa. Ko kin san shi ne barista MK da Inspector Bashir ya so haɗa mu da shi, sai dai aka ce lokacin yana hutu, lokacin da muka yi shari'a da ɗan uwa. Waro ido ta yi cikin mamaki, kai dan Allah fa, amma ta yaya zama shi bayan shi Saifuddin yake, shi kuma wancan MK? Bari abin mamaki, wai ashe da sunan babansa suke masa inkiya, kin san sunan Saifuddin Muhammad Kamis ne, shi ne suke ce masa barista MK, nufin su Muhammad Kamis. Lallai Allah mai iko, amma yaya ta yaya bincike kuma ta yaya tabbatar musu baka da laifi alhalin kuma an rufe kes ɗinka? Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalamu.